Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da wannan rana mai albarka. So abinda nake so in ɗan yi tsokaci a kansa da kuma maganganun da nake so in yi baya wuce nasaba da zaɓen jihata, mahaifata, inda aka haife ni, inda na tashi, na yi wayo, na yi makaranta, na yi komai da komai. To alhamdulillah, ina mai alfahari da kaina da kuma jihata. Alfaharin da nake wa kaina shine, alhamdulillahi, sana'ata da nake yi ban yi ta ta hanyar da bai dace ba, na yi ta ta hanyar da ya dace. Ba a haɗa baki da ni da taimakona an cutar da al'ummar jihar Kano ba. Wannan a gurina abin alfahari ne, kuma abin farin ciki ne, kuma abin da zan yi alfahari da shi ko da zuwa nan gaba. ‘Ya'yana da jikokina za su tabbatar da cewa mahaifinsu ya yi gwagwarmaya tsakaninsa da Allah da zuciya ɗaya. Wannan gwamnati, azzalumar gwamnati mai lalata demokaradiyya da ci gaban demokaradiyya, Allah ya sani sun yi zawarcinmu, sun bibiye mu, an yi cinikinmu da kuɗaɗe masu nauyi, wanda na tabbatar ba kowane talaka za a yi wannan tayin kuɗi ya ƙi karɓa ba. Amma saboda mun san cewa kuɗi ne wanda ba masu albarka ba, kuɗi ne wanda za a haɗa baki da mu a cutar da mutanen jihar Kano, wanda mu kuma ba za mu iya yadda da wannan ba. Kuma har yanzu muna nan akan bakanmu na ganin cewar an yi adalci wa mutanen jihar Kano. Ban taɓa duba makomata ni kaɗai ba, har kullum ina duba halin da al'ummarmu suke ciki da halin da talakawa suke ciki. Ɗan abin da aka yi ta yi na za a bani kuɗi naira miliyan 5 da mota in zo in yaɗa ƙarya, in yaɗa rashin gaskiya, wanda ni kuma nake ganin hakan bai dace da ni ba kuma bai kama da ni ba, na ƙi amsa. To alhamdulillah, na gode wa Allah da ban amshi wannan haramun ba, kuma zan daɗe ina alfahari da wannan al'amari. Kuma ina so mutane su sani, musamman ma mu 'yan arewa, mun yi abubuwa wanda ba su dace ba a baya. Mun zo muna ta cewa duk Najeriya, duk duniya ma, wasu ma duk duniya suke cewa babu mai gaskiyar Buhari. To wannan kuskure ne, kuma Allah ya jarabce mu da wannan abin ne ya nuna mana cewar ba haka abin yake ba. Na tabbatar a Najeriya babu wani mutum wanda ya kai shi wuta kusa-kusa irin ɗan sanda. So da Allah ya tashi ikonsa sai ya kawo, da Allah ya tashi ikonsa sai ya kawo mai gaskiya daga cikin 'yan sanda, wanda bai yadda a yi cin hanci da shi ba, bai yadda a zalunci al'umma da shi ba. Hasali ma da aka ga zai kawo tangarɗa, muna ji muna gani al'ummar jihar Kano ba ma a bashi ya fito filin zaɓe ko ya zo ya duba yaya al'ummarsa take ciki ba. Saboda haka gaskiya wannan ba ƙaramin lalata demokaradiyya aka yi a Najeriya ba, kuma wannan wata izina ce da talakawa su gane cewa fa ita gaskiyan nan fa ba a baki take ba, kuma shi mai gaskiya Allah ne yake turo shi, ba shi zai zo ya ce wa mutane shi mai gaskiya ba ne. Mun yi kuskure a baya, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana shiga hurumi da muka yi, muka nuna cewar a zahiri babu wani mai gaskiya face wanda muke da yaƙini muka sa a ran muke ganin kuma mai gaskiya ne. Ƙarshe Allah ya nuna mana cewar wannan fa da kuke magana a kansa ba wai haka abin yake ba. Gaskiya mai gaskiya daban ne. A cikin 'yan kwanaki kaɗan, a cikin 'yan lokuta kaɗan, Allah ya fito da wani mai gaskiya kuma daga cikin inda ma ba a taɓa zato ba, a taɓa tsammana ba, a cikin 'yan sanda. Saboda haka ina hankalin mutanenmu da mu tsaya a kan gaskiyar, kuma mu dage a kanta, mu kuma ci gaba da faɗi da shi a kanta. Saboda dama can mu 'yan gwagwarmaya ne, ba mu dogara da wai gwamnati, aikin gwamnati ko wani abu makamantan haka ba. Mu kowa ya riga ya san mu, aikin mu aikin mu ne. In kana son mi maka sai ka zo ka same mu. In na ciniki ne, mu yi ciniki da kai. In kuma wanda za a haɗu da mu da a taimaki ƙasa ne ko a taimaki al'umma, za mu ba da gudunmawa 100%. Haka Allah ya yi lamarinsa, kuma haka Allah yake nashi lamarin. Don haka ina ƙara godiya ga mutanen jihar Kano, musamman ma matasa waɗanda muka jajirce wajen tabbatar da adalci da gaskiya a jiharmu domin ci gaban al'ummarmu, domin gaba ta kyau. Muna ganin yadda ake shigo da 'yan daba da 'yan ta'adda, ana koran mutane a filin zaɓe, an kashe wasu, an jiwa wasu raunuka, an turo mana arne ya zo garinmu ya ci mu da yaƙi, wanda na tabbatar babu wani musulmi ko wani bahaushe a nan yankin arewa da ya isa ya tashi ya je Legas ya ce wa 'yan Legas lallai lallai sai abin da yake so shi za su zaɓa. Babu wannan. Kuna ji, muna ji muna gani, tun da ake a Najeriya ba a taɓa demokaradiyya irin ta Legas ba. Gwamna mai ci wanda yake a kan kujera aka kada shi a primary election saboda kawai biyan buƙatar wasu mutane, aka kada shi a primary election. Sannan aka ɗauko wanda ake so aka bawa, kuma dole aka zaɓe shi ya zama shine gwamna yanzu a Legas. Amma mu an zo saboda biyan buƙatar wasu mutane waɗanda ba yarenmu ɗaya ba, ba ƙabilanmu ɗaya ba, saboda kawai biyan buƙatarsu na duniya, ya za a yi zama sun samu mulki zuwa nan gaba, sai suke ganin cewar in ba su yi haka ba ba za su samu ba. To ina so mutane su dinga duba tarihi. Tarihi ba ƙarya ba ne. Shi Buhari da yake kan mulki yanzu, da ya zo ya karɓi mulkin Najeriya, gwamna nawa da yake da shi? Amma da Allah ya zai mulki Najeriya, lokaci ɗaya duk waɗannan mutanen suka dawo suka goyi bayansa, kuma har Allah ya ba shi nasara ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka duk wani wannan magarƙashiyan da ake yi, wai ana yin ta ne wai saboda Kwankwaso. Mu kuma ba Kwankwaso muke duba ba, jihar Kano muke duba. Jihar Kano muke duba. Kwankwaso ba cewa ya dole ya yi shugaban ƙasa ba. Na sha gani 'yan jarida na masa tambaya yana cewa shi ba ma wannan maganin ce a gabansa. Kuma takarar nan ta shugaban ƙasa ba ya fito ba yana kan gwamna ya ci. Ai bai ci primary election ba. Yana ma kan gwamnan ma, shine gwamnan a lokacin. Saboda haka duk wani abu da za ka zo ka ce wai ai saboda Kwankwaso zai zama shugaban ƙasa, duk wannan wani soki burutsu ne da wasu maganganu wanda ba su da tushe. Mu a matsayinmu na 'yan ƙasa dole mu fito mu faɗa, ko za ka ji haushinmu Ko ba za ka ji haushinmu ba, mu dai gaskiya ce muke so ta tabbata. Kuma mu ba ma layin da za a zalunci al'umma. Akwai wayanda suke cikin harkoki na irin nawa na entertainment, kowa ya sani, duniya ta sani, muna sane da maƙudan kuɗin da aka ɗauka aka ba su don a zalunci al'ummar jihar Kano, don a ci mutuncin mutanen Kano, kuma suka karɓa saboda son abin duniya. Ba lahira suke dubawa ba, a'a, duniyar su ta yi kyau. Ba sa tunanin ko da lahirarsu ba ta yi kyau ba, su dai su ji daɗin duniya. To irin wayannan mutanen muna daɗa ba su shawarwari ko da yaushe, duk abin da za ka yi, ka yi mai daraja, kuma ka dinga tuna lahira. Duk abin da za ka yi, ka dinga tuna lahira. Mu ma lahira ce ta sa muka tuna, muka ga bai kamata mu karɓi kuɗaɗen nan ba, kuma mu zo a haɗa baki da mu a cuci al'ummar jihar Kano ba, ba zai yi ba. Muka ƙi karɓa, muka ga gwara mu zauna da talaucinmu. Alhamdulillahi, ba talauci ne da mu na a zo a gani ba, muna da rufin asiri. Za mu ci, za mu sha, har za mu iya taimakon wasu ma. Saboda haka mu ba komai muke so ba illa a tabbatar da adalci da gaskiya. Kuma mu ba mu ce wai mu ne masu gaskiya 100% ba. Mu ba mu ce kira kanmu dole sai an ce mana mu masu gaskiya ba ne, saboda ba mu iya yaudara ba, kuma ba mu iya ha'inci ba, sannan kuma ba mu iya fuska biyu ba. Da abin da ka yi, mukan yi ƙoƙari mu fito mu gaya ma, ko da hakan ba zai maka daɗi ba. Mu mun faɗa ne don ka gyara. In ka gyara, bayan ka za ta yi kyau. Amma muna ji muna gani, mutum ka gan shi da furfura da gemu, ya zo yana ta maganganu na ƙarya da yaudara, ana haɗa baki da shi don ɗan abin duniya da ba zai je kai wannan kawo. Kuma mutane manta suke da tarihi. Yanzu yau ina su Fir'auna suke, ina su Lamarudu, ina su Hamana, manya-manyan gaggagaggan azzaluman duniya kenan. Ina suke? Ba sa nan. Allah ba zai taɓa ba azzalumi nasara ba. Ko ka yi nasara, billahi lazi ta wucin gadi ce, ta ɗan wani lokaci ne ƙalilan. Amma lokacin da Allah zai tona ma asiri, ya ƙasƙantar da kai, ya nuna kai ba kowa ba ne, banza ma ta fi ka, wallahi yana nan zuwa. Haka ni ina daɗa kira ga mutane da mu zama mutanen kirki. Kada wani abin duniya ko wani kuɗin wani ko wani abu arzikin wani ko wani abu na wani ya ɗaga mana hankali, mu ji ai da ma mu zama wane ko mu karɓi mu bi. Duk wannan ba shi ba ne. Zama wani daga Allah ne. Duk abin da ka gani a hannun wani, kar kai sha'awa. Baka san hanyar da ya bi ya same su ba, baka san yanda aka ya same shi ba. Saboda haka in za ka nema, ka nemi mai tsafta. In za ka ci, ka ci mai tsafta. So alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma kullum a cikin godiyarsa muke, kuma za mu ci gaba da gode masa a duk halin da muka tsinci kanmu da duk yanayin da muka samu kanmu. Ba za mu taɓa yi wa Allah bore ba ko mu nuna a wannan lamari ne daga Ubangiji. Allah muke roƙo ya tabbatar mana da gaskiyarmu, ya kuma ƙasƙantar da duk wani azzalumi. Wannan shine. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alheri. Ina godiya kuma ina jajanta mutanen jihar Kano, masoyanmu, masoyan jihar Kano, masu kishin jihar Kano, masu son jihar Kano ta ci gaba. Allah ya Ubangiji ya ƙara wa babanmu Sarkin Kano lafiya. Allah ya ƙara ɗora shi akan maƙiyansa. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya da ci gaba a jihar mu ta Kano. Wassalam. Na gode.